Sa custom settings ɗin nan, sai ka zo ka zaɓa NG MTN Unlimited ɗin nan na 2022, gashi nan wajen. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan bidiyon a channel ɗin Arewa Tech. So a wannan bidiyon zan nuna mana wata sabuwar hanya ne wadda mutum zai riƙa samun data unlimited. Wato ma'ana unlimited shine data kawai ba iyaka, kamar 10 gig, 20 gig ko ma 50 gig ne mutum kullum zai samu kyauta ba tare da ya biya wani kuɗi ba. So idan ba ku manta ba, akwai bidiyon da na ɗora muku na yadda ake samun data da wannan application ɗin na HA Tunnel Plus. So na san da cewa wasu wannan application ɗin yana ba su matsala, musamman ma waɗanda suke da waya mai ƙaramin version ko kuma wani abu da ya makamancin haka. So idan har wannan application ɗin na HA Tunnel Plus baya yi maka, kai tsaye zaka iya kai amfani da wannan application ɗin da kuke gani mai suna Stark VPN Reloaded. So hanyar da zaka yi amfani da Stark VPN Reloaded domin ka samu wannan datar shine zaka sauke application ɗin, sannan kuma ka shiga cikin Play Store ka tabbatar da cewa ka yi updating ɗin shi kamar yadda muka yi updating ɗin wannan application ɗin na HA Tunnel Plus. So idan ka tabbatar application ɗinka na Stark VPN Reloaded updated ne, sai ka zo ka danna wa'innan alamar layukan da ke a nan sama, sai ka shiga inda aka sa update tweaks. So kana shiga zaka ga nuno maka cewa yayi adding ɗin NG MTN Unlimited 2022. So za ku ga yanzu haka gashi nan har ma na yi connecting da shi ne nake yin amfani yanzu haka a cikin application ɗin Stark VPN. Sannan kuma wani abu ma daga cikin amfanin Stark VPN shine za ku ga idan a application ɗin HA Tunnel Plus ne, za a nuno maka cewa ga adadin lokacin da zai yi yanke sai ka je ka kalli talla. So amma idan a Stark VPN Reloaded ne, kai tsaye duk awannin da zai, yanzu haka za ku ga na yi wajen awa 4 da minti 30 wannan connecting ɗin da na yi shi kaɗai kawai ina cin wannan Stark VPN Reloaded ɗin ba tare da ya nuno min wani sai na yi updating ko sai na ƙara time ko sai na yi wani abu ba. So da zaran kaga kana samun matsala da application ɗinka na HA Tunnel Plus ko kuma baya yi maka ma gaba ɗaya, zaka iya ka sa layin ka na MTN, saboda wannan datar ta MTN ce kaɗai. Zaka iya ka sa layin ka na MTN, sai ka buɗe data ka shigo cikin application ɗinka na Stark VPN Reloaded. Okay, so bara wannan tallan ya wuce mu gani. Sai ka zaɓa wannan ɗin nan, za ka fara da danna nan inda aka sa custom settings ɗin nan, sai ka zo ka zaɓa NG MTN Unlimited ɗin nan na 2022, gashi nan wajen. So kana zaɓen shi kamar haka kawai, sai ka danna alaman connect. So kamar yadda kuke gani, za ku ga yanzu gashi nan lafiya lau yayi connecting, kuma za ka iya ka je ka shiga duk inda za ka shiga da shi, shi ma kamar dai normal yadda ake amfani da application ɗin HA Tunnel Plus. Okay, so mun gode, mun gode sosai sosai da kasancewa da kuka yi da mu a channel ɗin Arewa Tech. Sai idan mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.